Za a buga littafin. To ne ce masa, a to ka koma cikin littafin mana. Akwai lum'a ko? Ka rubuta littafin ya za a yi kuɗi, kuma an tambaye ka, ka zo ka ce a taimaka ma za a buga littafi, ce a to a cikin littafin kai baka san yadda za ka buga, baka faɗi yadda ake buga littafin ba, ka koma cikin littafin ya gaya maka yadda za ka buga shi shi kan kansa. So alhamdulillah, wannan muhadara da ɗan uwa Dr. Abdulmuttalib Gusau mai koyon Hausa ya gabatar, gaskiya ya zuga matasa sosai, kuma ina fata abin zai koma ga aiki, ba a ji wannan katafaren bayanai kawai a tashi ba. Hanyoyi ne ga su nan barjak da ya faɗa waɗanda za su taimaka matasanmu a dinga tunanin yadda za a samar da kuɗi tare da haɗawa da mining, inda haka ne ma haushin kare. Zan duk bayanin da kawai matasa baka ce a haɗa da mining ba, to gani suke baka ce komai ba. Na ga wani yana ta daddana, yana daddana, daddana, sai ce kai, yayi haushin kare, yayi haushin kare, ya ce kai, wannan karen na Ashabul Kahfi ne. Yanzu kuma wannan sati an koma mage, shi ma na ji wani yana yin miyawu miyawu, nace to in an koma na maciji da na kura ko ba ka yadda za yi. To ka ga lalle matasan mu suna buƙatan wani ne ma yayi wannan tunanin cewa bari ya ɗora ko a kukan mage, ba mu san kuma inda aka dosa ba. To saboda haka kuɗi ko yana son su, kuma a neme su ta hanya mai kyau, a kashe su ta hanya mai kyau, wa babu laifi kai kuɗi mai yawa. Akwai mazhabi uku na sahabbai akan kuɗi. Mazhabar farko ita ce mazhabar su Abdurrahman bin Auf da su Az-Zubair bin Al-Awwam, wanda saboda yawan kuɗin sa ma da gatari ake saran su. A cikin hadisin Bukhari bai wasiya cewa in ya rasu kafin a raba gadon sa ne ɗaya bisa uku a baki kokinsa ai Abdullahi bin Zubair, sannan a biya masa basussuka da nauye-nauyen da ke kansa. Bayan an gama komai, kuɗin da ya rage, wanda ya rage ba za ka gano nawa ya rage ba, amma sai ka fitar da 1/8 da aka bawa matansa guda huɗu na takaba, shi ne alf alf wa mi'atai alf, alf alf wa mi'atai alf, kowace mace ta samu na takaba. Alf alf miliyan kenan, wa mi'atai alf da 200,000, 1,200,000 na dinare, in ka haɗa shi sau huɗu ya zama 4,800,000. 4,800,000 sau takwas shi ne kuɗin da ya rage bayan an ɗauki ɗaya bisa uku. Ta nan za ka gano ɗaya bisa ukun da aka bawa jikokinsa bayan fa an gama biyan bashi shekara 4, ba mai bin sa bashi duk duniya, an gama, an sauke kowane nauyi. Dan Abdullahi bin Zubair ya ce wallahi ba zan raba gadon nan ba sai na tabbatar ba mai bin babana bashi. Don kana son ka gano nawa ne alf alf wa mi'atai alf, wan dinare 1000 shine yake zama daidai da diyar ran mutum. 1000 daidai da diyar ran mutum. Dan idan an kashe mutum bisa kuskure, akan bayar da dinare 1000 ko dirhami 12,000 ko saniya 200 ko raƙumi 100 ko kuɗin Najeriya miliyan 250. To ka buga mana miliyan 250 take. To dinare 1000 sau 1000 shine dinare miliyan. 1000 sau 1000 shine miliyan. To ka buga 250,000 sau 1000. 250,000 sau 1000, 4,800. Calculator za ta ɗauka? 250,000,000 sau miliyan sau dubu, Miliyan 1,200,000 kowace ta samu. To kowace 1,000 sau 1,000 suke ba da miliyan. Ko? To sai ka buga miliyan 250 sau 1,000. Biliyan 250 sau huɗu. Nawa? Tiriliyan 1. To shi ne 1 over 8. Ya bar nawa kenan? Ya bar tiriliyan 8. To kuma ka tuba, a ciki an cire ɗaya bisa uku na tiriliyan 8 kafin a zo nan. Ka dawo da waɗannan tiriliyan 12 kenan.
Rabin kasafin kuɗin Najeriya.
Rabin kasafin kuɗin Najeriya ga baki ɗaya na bana shine abin da Zubair bin Al-Awwam ya bari a duniya. Yana na cikin Sahihul Bukhari. To mazhabin waɗannan sahabban su shine ayi kuɗi, ayi ilimi, ayi imani. Ni'mal malu salih lirrajul salih. Madalla da kuɗi masu tsarki in suka shiga hannun mutum na ƙwarai, za su gaya wa aya zaƙinta. Mazhabi na biyu kuma na kuɗi a cikin sahabbai shine mazhabin Abdullahi dan Umar. Shi kuma a samu a kashe. Shi Abdullahi bin Umar a samu ne a kashe. Yana da albashi da ya fi miliyan 100 a wata. In an bashi wannan kuɗin baya ajewa, baya, amma shi zai ci. Gidansa akwai yara, akwai bayi, akwai masu hidima. Bayin kaɗai da suke aiki a gidansa waɗanda ake sa musu gwal a hannu su kwalliya suna da yawa. Yuhalli jawarihi a cikin hadisin Muwatta, yana yi sama bayinsa gwalagwalai a hannu waɗanda suke hidima. Shi kuma a tara ne a kashe. Shi kuma zahabin wato Abu Zar, kada a kwana da kokobo. In ka samu biliyan yau, ka kashe ta yau, saboda gobe ma Allah zai kawo na gobe. Sai ka zaɓi mazhabin da kake so a cikin ukun nan. Muna na tsakiya ko muna na ƙarshe, muna na farko? Yasa mazhabin abin nan Abu Zarr Gifari da wuya ka ga wani a kansa gaskiya, sai dai ba shi da shi ne kawai. To don haka kuɗi ba abin ƙi ba ne, kuɗi abin so ne, kuma kuɗi abin nema ne. Kuma lalle musulunci ba zai yi ba sai da kuɗi, sai da ilimi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo da ilimi, sai kuma Allah ya kewaye shi da masu kuɗi. Khadija mai kuɗi ce, Abubakar mai kuɗi ne, Uthman mai kuɗi ne, Abdurrahman, kai waɗanda aka wa bishara da aljanna mutum 10, shida daga ciki masu kuɗi ne. Kuma dalilin samun aljanna su akan kuɗin ne. An nemi kuɗi sun bayar. Allazi yu'ti malahu yatazakka. Kawai da an ce ina kuɗi sai ce ga su. Kuɗi suka bayar, suka dinga sakin kuɗi ana wa musulunci hidima har Allah ya ba su aljanna. Wa zai sai wacce rijiyar? Aljanna ta tabbata a gare shi. Nawa ne kuɗinta? Gashi. Ana neman taimako, nawa ne? Ga kuɗi na duka. Shi sa wani ya ce aƙidar ga kuɗi na duka ba kowa zai iya yin ta ba, amma kuma ga kuɗi na duka shine na ƙara samu duka. Yanzu misali a ɗauki wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka, Dangote, sai a kawo mutum tara ya zama na 10, sai a raba wa mutum 10n nan kuɗinsa ga baki ɗaya su zama sun zama daidai wa daida da shi. In aka ba shekara 10, Dangote zai koma inda yake, su ba su koma inda suke. Zai sake komawa wanda ya fi kowa kuɗi, su kuma za su dawo marasa shi. Dalili, shi yana da aƙidar nema da tarawa, su kuma suna da aƙidar kashewa. Yanzu wanda ka ba kuɗi tunaninsa ya zai kashe, mai kuɗi kuma tunaninsa ya zai haɓaka su. Saboda haka ba an baka kuɗi ne aƙidar ka na a kashe ne, ana baka zaka ce to wace sabon mota ce ta fito, ya gidan wance dama tuntunin muna ta gasa da wane, don haka bari in je in samu malam ya je ya nema min ita ɗaura aure, kaya kaza, tufafi kaza, waya kaza. Sau tunaninka na kashewa ne tunda ka samu a banza. Saboda haka Abubakar da aka ce ana neman kuɗi, sai ɗebo duka kuɗin ya ajiye a gaban manzo Allah. Ya ce me ya rage? Ya ce ba ko kwabo. Kuma ɗan kasuwa ne, ba ku wanda ya fi ɗan kasuwa son kuɗi. Amma Abubakar ya aje kuɗinsa kaf. Zala ya ce me ka ajiye iyalanka? Ya ce Allah da manzansa. Saboda ya yi imani, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Ya ba da duka ne don a dawo masa da duka.
Ba a yi wata ba kuɗin suka dawo. Umar ko sai ya raba biyu. Shi kuma a nasa kasuwancin ba a sakin kuɗi gaba ɗaya, ya kamata a ba Allah rabi a ajiye rabi. Ya kawo rabi ya ajiye. Manzo Allah ya ce nawa ka kawo? Ya ce rabin dukiya ta ne ya Rasulullah, na bawa iyalai na rabi su kuma su ci abinci. Ka ji shi ko mazhabinsa, saboda imani shi ma hawa hawa ne. Wani kuma da ya zo sai ya je ya dako, ya ɗau kaya a baya, da aka bashi kuɗin wannan dakon sai ya zo ya aje a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wannan fa? Ya ce iya abin da na mallaka kenan, kuma dako ne aka bani dabino kwano biyu, na kewa iyali na kwano ɗaya, shine kwano ɗaya na kawo. La yajiduna illa juhudahum. Allah is kama shi a cikin Alqur'ani ya ce waɗanda suke ba da dukiya iya ƙarfin su kenan. Ha akwai mai masa izgili, Allah ya ce zan rama masa. Saboda haka hada kuɗi da ilimi aƙida ce ta musulunci, aƙida ce ta addini. Shi yasa yanzu akramakallah akwai sabon gidan talabishin da za mu buɗe, sunansa Salsabil. Mun gama tattaunawa da mai Sunna TV, ina gama an gama komai, nan da 'yan watanni kaɗan za a fara wannan gidan talabishin ɗin. Shi wannan gidan talabishin ɗin, kamar yadda Dr. Abdul Muttalib ya gaya mana, shi kuma zai tsaya ne kawai akan harkar kuɗi da sana'a. So ba za mu kawo ka ka zo kai mana bayanin alwala ba, ka tafi Sunna TV, ka tafi abin nan. Shi kuma mun fahimci can an ba da ilimi, amma gaskiya mun yi sakaci wajen renon kuɗi da tayar da kuɗi da komaɗa kuɗi da zuka sana'o'i. Gidaje 80 da sani a unguwarmu, Ƙofar Mazugal zuwa Arzai zuwa Tagwayen Gida zuwa Adakawa, wanda muke shiga muna yara, amma wallahi ba gidan da ba a sana'a. Can ana yin waina, can ana yin kwakumeti, can ana yin alewa, can ana yin ɗan wake, can ana yin algaragis, can ana yin alkaki, can ana yin dula, can ana yin bakilawa, can ana yin aya, can ana yakuwa, can ana can ana yin funkaso, can ana dashishi, can ana yin tubani, can ana mandako. Na'am? Can ana mandako, can ana wake da shinkafa. Babu gidan da ba sana'a karama kalla. So saboda haka ashe kenan wasu unguwannin ma sana'a ce ta kafa su. In ka shiga cikin birni za ga wata unguwar sunanta Kirfi, wata sunanta Mabuga, wata sunanta ‘Yan Alewa, wata sunanta me Makera, Majema, Soron Ɗinki, ‘Yan Lemo, na'am, Majema, mai kenan da kawa. Saboda haka sana'o'i su dukawa, su ‘yan kilishi, su ce gurasa, duk sana'o'i ne a karama kalla. Yanzu duk waɗannan sana'o'in sun mutu. Ga makera, ka je kasuwar Kurmi za ka ga abubuwan da aka yi su da hannu. Saboda haka wannan lacca ta zo daidai lokacin da ake buƙatar ta, da cewa matasa su tashi su nemi abin yi, su kama sana'a, kada su dogara da aikin gwamnati, kar su dogara da cewa ka yi ilimi dole sai ka samu aikin gwamnati. A'a, ka tashi ka yi tunanin kanka, ka lissafo abubuwa da yawa da za su amfane ka. Akwai tunani biyu kwanan nan da na ba matasa, ba daɗe ba kuma wallahi sun gaya mun sun ci gaba. Ɗaya na kwasar shara ne, ɗaya kuma na wanki da guga ne. A unguwannin da ake ta sabon estate estate ɗin nan, na ce musu drum za ku siya da ƴan ƙuƙura, sai ku je ku yi drum ɗin fenti, ku sa sunan kamfanin ku, kowane ƙofar gida ku ajiye drum ɗaya. In kuka ajiye drum, drum 10 gare ku kawai yanzu, sai ku ajiye drum drum, sai ku rubuta duk wanda ya cika 1000. Kowa baya son shara a gidansa, kuma shara kullum akwai ta, kullum akwai shara. To sharan nan ta unguwar masu arziki ce mafi yawa, za a yi ta saka kwalabe ne da robobi da Abubuwan da aka sha lemo na su robobi da sauransu, da kiret ɗin kwai da makamantan waɗannan, duk jari bola. To za a ciccika muku drum ɗin nan, sai ku zo da ƴan kurkura ku, in ba ku da ita yanzu ku dinga yi haya. In kuka yi haya, duk drum ɗin da ya cika 1,000, in kuka cika, aka cika drum 10, 10,000 kenan. Na san ko ba a sati ake cika drum. To a wata kuna da 40,000. Wanda za ku mai kurkurar nan sai ku ba shi 10,000. Ku kuma ku uku kowa ya ɗauki 10,000 10,000. Abu yana bunƙasa, yana bunƙasa, yana bunƙasa. Yanzu da nan sai na ga suka ce mun suna da drum ya fi 100 yanzu, kuma sun sai kurkurar kansu, kuma sun yi kamfanin kansu. Kuma wannan sharar can suka samu wani kango a bayan gari, sai su je su zazzage ta, sai su ware kwalabe su sa su a buhu, su ware robobi su sa a buhu, su ware kwali su sa a buhu, su ware karafa da su murfin cokali da su kusa da su abin ɗin ɗan, su tattara su kuma karafuna su sa a jaka. Kowanne kuma akwai mai zuwa isiya, shi ma kuma sai zama ƙarin kuɗi. Su kuma na biyun wanki da guga, na ce musu kullum sai an yi wanki kuma kullum sai an yi guga. Kuma wanki da guga babbar sana'a ce a birni, domin 'yan birni ba sa sa rigar su ba guga. To ku buɗe kamfani, ku sai wannan abin nan ɗin, drum, ku yanka a da hannu ma su fara yankawa. Ɗaya na yin wanki, ɗaya na yin guga, ɗaya na ba da receipt. Ku kama ɗan shago, mutum ya kawo kayansa, ya ga an rubuta receipt, wando kaza, riga kaza, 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 a rubuta. A shiga a je a wanki, ku goge, ku sa a leda, ku gyara, mutum ya zo ya karɓa. Ana nan, ana nan, za ku tara kuɗin da wata za ku sai inji. Yanzu ana da kayan, kuka browsing za ku ga irin abubuwa da ake da su na Omo mai wanke fararen kaya, omon da baya goge kaza, kala kala ga su nan. Sai ku yi odan su, sai ku fara wanki, kuna wanki, kuna gogewa. In rigar mutum ta ɗan ɓalle, a gyara masa. Idan an samu maɓalli ya cire ko ya tsufa, ku canza maɓallan, ku gyara masa maɓallan. Idan wando ya yage, ku gyara masa. Su yanzu sun fara, su ma suna nan suna ta godiya. Kwanan nan Aisar ya gayyaci wasu daga cikin wannan program da muka fara akan masu sana'o'i. Ya zo ya faɗi cewa da wanki da guga yanzu ya kai babarsa Maka, ya kai babansa Maka, ya mallaki gidaje guda uku. Shi ma kuma ya je Maka, kuma ya yi aure, yana da amarya kuma da 'ya'ya, kuma ma zai ƙara ɗaya. Wannan wanki da gugan dan ka cewa mai digiri ya ba zai ba. Wacan kwasar shara da kace mai digiri ya ba zai ba. Saboda haka kai da kake da digiri, tunanin ka canza yake. Sai ka ga mutum yanzu ka je ka buɗe wajen Indomie ko wajen siyar da wani abu, ka ɗan gyara gurin, shawarma, wurin aski. Yanzu wasu masu yin aski har layi ake yi. Ya iya askin sosai, ba wai askin ne zai burge ka ba, har da ɗan lemo da ɗan ruwa da ɗan talabishin da wani gurin zama, kuma har da wani goge kaushi, a kama kafa ka a sa a wani chemical a goge maka kaushi. Sai kaga ana layi a gurin sa, nan da nan sai kaga ya ɗauki yara, sai kaga yayi kuɗi. Saboda haka kuɗi ana buƙatar su domin gudanar da rayuwa. Kuɗi da su ake addini, da kuɗi ake yin rayuwa, da kuɗi dole in za ka Maka sai da kuɗi, zakka sai da kuɗi, sallah ma sai akwai ɗumani natu, akwai sitir aurati, sai ka nutsu. Shi yasa an kawo abinci kana jin yunwa, ba a yin sallah sai an ci abinci. Za menene? Iza hadara al-asha fabda'u bil asha'i qabla isha. Ka fara cin abinci kafin kai sallah, saboda ka samu ɗumanina. Wasu sirrul aurati sai da riga, riga kuma sai da kuɗi. Saboda haka muna fata wannan muhadara Allah ya mata albarka, Allah kuma ya saka ma da alheri. A ashe shi ni ne zan yi minti 30 din, ashe shi awa 1 zai da rabi. Abin da ya faru kenan, an juya. So da haka ni yanzu dama na gabatar da fefa ta ne a rubuce ga su ɗalibai mai shafi 36 akan shawarwari ga matasa yadda za mu inganta rayuwarmu ta amana da gaskiya, domin duk waɗannan abin da malam ya faɗa, idan ba amana ba, gaskiya, babu haɗin kai, babu siffofi na ƙwarai waɗanda da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ginuwa kafin a bashi annabta. Sai da jama'a suka kira shi as-sadiqul aminu, sannan Allah ya sauka masa da annabta. Dan da bai zama sadiqul amin ba, da ba za a bashi annabta. To duk abin da za ka yi, ka fara gina hali mai kyau da ɗabi'a mai kyau da nagarta da kishi ake ginawa. Za ku ga abin mamaki, babu ɗaya wani.
Yaro ya ɗabbaka kwanan nan, amma sai dai suna yau garin su suna shine babin lukuta tsintuwa. Babin tsintuwa ba musulunci ba wani abu ne. In ka tsinta abu kai ciki a shekara guda mai shigo ka bar shi kenan. Jamus ta yi hira da shi, ya karɓi kyaututtuka, har Lagos aka gayyace shi. Kuma yin sunan garinsu da sunan matashin, ya je ma garinsu an masa tarya da tarba saboda ya yi tsintuwa ya mayar. Siffar tsintuwa fa, ka tsinci abu ka mayar ya zama abin mamaki a cikin al'umma, saboda ba ma ka yar a tsinta ba ma, a jihu dan ne ka ake ma a ƙwace. Amma shi wannan matashi ya ɗabbaka babi na tsintuwa a musulunci, wanda wannan babu na tsintuwa ya taɓa shigar da wani addinin musulunci. Nan a kasuwar Sabon Gari aka yi, wani Ibo ya zo ya siyayya, da ya siyayya sai ya manta jakarsa a shagon wani, ya tafi, ya ta jiransa bai dawo ba. Ashe shi ya yi siyayya a gurare da dama, ya rasa inda ya bar jakar, har ya haƙura ya tafi. Sai da aka samu tsawon lokaci yana nan yana aje da jakar, bai taɓa buɗe ta ga me a ciki ba, amma dai ya san ta wani kwastoma ce da ya zo ya siyayya a gurin nan. Ran nan yana zaune a cikin kanti, ɗaga kan nan nasa da ya sai ga kamar wani iban nan ya wuce haka, sai ya fito, sai ya bi shi a baya. Kai zo, me faru? Yace ka taɓa siyayya a shagona, ka manta jakarka. Haka ne fa ya taɓa. Yace to zo, a shagona ka manta ta. Ya zo ya ɗauko jakarsa ya miƙa masa. Iban nan yana mamaki, yana ƙoƙarin ya buɗe jakarsa da wuri ya ga abin da ke ciki, yana nan yana buɗe ya ga kuɗinsa, ko buɗewa ba ba. Jakata ce, na yi kukan, na yi cigiya har na haƙura. Yace to ga ta nan. Sai ce ai mu a musulunci idan kai yarda abu sai an shekara guda ana cigiya mai shi, sai an ce sai ka faɗi ma jakar da kalarta da maɗaurinta da kaza da kaza, duk an faɗi ƙa'idodin tsintuwa. Abin da ka tsinta ɗin mai lalacewa ne, abin da ka tsinta ɗin mai wanda zai karɓi ajiya ne, wanda ba zai karɓi ajiya ba ne, babban abu ne ko ƙarami, mai tsada ne ko mara tsada. Sai ya ce kuma addini na ne ya ce in yi wannan cigiyar. Sakamakon wannan ya ce ya kai shi masallaci, ya kai shi masallaci, aka yi sallah azhar, ya karɓi addinin musulunci. Ce in dai yan musulunci ne ya ce kakkaci kuɗi na, to wannan addini mai kyau ne. Bature ya sauka a Najeriya, kafin ya zo an masa cewa mazambata ne, masu cin hanci da rashawa ne, duk an lalata mu. Don haka yana taka tsantsan tun daga airport, yana auna abin da aka gaya masa. Sai Allah ya jarabci bature, taksin da ta ɗauko shi daga airport za ta kai shi hotel, sai ya manta jaka kuɗinsa da passport ɗinsa da komai a ciki. Aka sauke shi a hotel, ya ɗau jakarsa babba, ya manta ya ƙaramar, ya shiga hotel. Mai taksi ya ja ya tafiyarsa. Bature ya je zai ɗauko passport, zai ɗauko kaza, ba dalolinsa, ba passport ɗinsa, ba takardunsa. Mai taksi ya tafi da ita. Ya ɗora hannu a kai, ya gamu da Najeriya. Sai ko mai taksi ka je kai fakin inda za ka yi fakin, aka yi sallah, ka gama sallah, ka buɗe motarka kana sharewa, sai ga jakar bature, sai ya yo kwana. Shi kuma nan ya zo ya rikice, an ba shi ɗaki amma hankalinsa yana can, ya rasa inda zai sa kansa. Sai kawai ya dawo reception, ya ce ɗazu ya sauke wani bature, aka ce eh eh lalle ɗakinsa kaza, ya ce a kira shi, ga jakarsa ya bari. Ya sauko da gudu, ya zo ya karɓi jakarsa, ya buɗa, ya ga fasfot ɗinsa na nan, takardunsa na nan, dalolinsa na nan, ba buɗe ba. Ya ce mai taksi, me yasa ka samu irin wannan kuɗi ka dawo da su? Ya ce addininmu ne ya ce an yi tsuntuwa a cigiya kuma an samu mai shi a bashi. Shikenan tunanin bature ya canza, da ya tashi sai ya rubutu ya ce duk abin da ake faɗa a kan Najeriya ƙarya ne. Ashe mutum ɗaya zai iya ɓata muku suna, mutum ɗaya zai iya gyara muku suna. Ga 'yan hizba nan, Ibo ya zo hizba saboda ya wani ɗan kasuwa ya cinye masa kuɗi a Kwari. Ya ce ya kai shi 'yan sanda ba a yi ba, ya kai shi can ba a yi ba, sai ya ce kai shi hizba.
Sai ga Ibo a Hizba. Me ka haka? Ya ce wani ɗan kasuwa ne ya cinye mun kuɗi. Me ya faru? Kaza kaza. Aka ce a gaito ɗan kasuwa. Ɗan kasuwa ya zo, kai me ya faru? Ya aka yi haka? Kai wannan mutumin shi musulmi ne, kai musulmi ne, shi kirista ne, kai ɗan gari ne, shi baƙo ne, kai Bahaushe ne, shi Ibo ne, kai ɗan kasuwa ne, shi ɗan kasuwa ne, kai ne wakilin mu tare da shi. Yanzu ka cinye masa kuɗi, ya koma garin su ya ce duk 'yan kasuwar Kano macuta ne, ya faɗi gaskiya ko bai faɗa ba? Saboda ya yi mu'amala da ɗaya macuci. Duk abin da ya faɗa a kanmu yadda za a yi. Saboda haka ka bashi kuɗinsa. Ya ce zai kawo kuɗi a matakai uku. Ya kawo muka rubuta, ya kawo muka rubuta, ya kawo muka rubuta. Aka kira Ibo, kuɗin sun cika? Ya lissafa, eh, sun cika. Ya ce to nawa ne commission ɗin Hizba? Muka ce Hizba ba ta karɓar commission. Ya ce well done, well done Hizba. Sai da ya zo yana rubuta a kansa Inyamuri ɗan Hizba, haka yake rubuta, Inyamuri ɗan Hizba. Mu'amala ɗaya mai kyau sai ta ceci al'umma, cuta ɗaya sai ta wargaza al'umma. Saboda wannan misali ne na irin halayen da muke so mu ga matasa su kafu da su. Ba daidai ba ne matasa su zama 'yan ta'adda, ba daidai ba ne matasa su zama masu zaman banza, ba daidai ba ne matasa su zama masu jiran arha, masu jiran banza. Daga san banza sai halin banza, sai zaman banza, sai yayan banza, sai tunanin banza. Saboda haka duk tunanin ana gina shi ne daga yadda ka lissafo abubuwan. Kun ga dai abin takaici yadda aka bata ma Kano suna, matasan mu sun shiga harkar daba, sun shiga harkar fashi da makami, fashi da ƙwace, ƙwace jakar mata, ƙwace wayoyin mutane, caka mutane wuka. Yanzu ba ku ji takaici ba, ku ji baƙin ciki ba, ku farin ciki ba. Abin takaici da ta wata fuska, abin baƙin ciki da ta wata fuska, kuma abin farin ciki da ta wata fuska. A ce matasa sun zama sun yi gungu, sun kafa group, sun hana shiga wata unguwa. Yanzu da aka kashe shugaban waɗannan 'yan daban masu kwacen waya, masu kashe mutane, murna aka yi, murna ake yi. Abin murna ne kuma abin baƙin ciki ne. A kashe matashi ta wannan hanya abin baƙin ciki ne, kuma a kashe shi saboda yana cutar mutane abin murna ne. To ai sai da haka kawai sai dai ya gawurta a kashe shi ne murna. Sai haka ba ta ce matasa mu canza tunani. Yana ta ba za ta gamu ba, za ta yi ba, amma zan takaita da cikin minti 10. Ga ta nan za a buga kuma za a tura ta wasa, kowa sai ya samu kwafi sai je karanta, kuma da lamba ta a jiki, wanda yake neman ƙarin bayani akan takardar sai ya neme ni, zan ƙara masa bayani inda bai fahimta ba. Abin da zan muku bayani akai abubuwa guda huɗu ne kawai. Na farko, na yi dogon bayani amma na yi ta'arifi akan menene cin hanci da rashawa, cin hanci. Profesa Bunza, wani Bahaushe mai jin Hausa, mai jin Hausa, duk da na fi shi iya Hausa, Profesa Bunza ya yi ta'arifin mai cin hanci. Muna da cin baki a Hausa, muna da cin hanci. Wato idan an sa laya ko an sa guru a al'adar Bahaushe ko an sa kambu, buɗe ɗayan ko mai ɗan ƙullutu, sai a zira mai ƙullutun a cikin mai bakin, to sai zama maɗaurin na laya. To shine cin hanci. Asalin kalmar cin hanci kenan a Hausa. Shi kuma cin baki, gurin da zai fashe ya zama yana tsirarar da abu, sai a ɗinke gurin ko da allura ko da keke, to sai a ce an yi wa wannan rigar cin baki. Mafiya gurin da yake da zare inda zai iya zazzarewa na wanda ake a can ƙarshen riga irin wannan, to shine cin baki. Wannan shine cin baki. Shi kuma wanda ake guru da laya da kambu da abubuwan da ake ɗaura a jiki irin su belt, mahaɗar belt ɗin nan da zaka sa ɗan ƙarfen nan a cikin wannan ɗan ƙofar, to wannan shine cin hanci, inda Bahaushe ya fara amfani da kalmar kenan. To idan ka zo ka haɗa baki da wani, za a yi rashin gaskiya ko za a suɓale wani abu na gaskiya, to sai a ce ya bashi ne cin hanci, ya bashi cin hanci. Su kuma Larabawa suna kiransa rishwa. Rishwa ita kuma rishwa tana ɗaukar ma'ana biyu a Larabci cikin ma'anoninta bayyanannu.
Ma'ana ta farko, akwai igiyar can guga da ake makala a jikin guga a ɗebo ruwa, wacce ake zirawa. To wannan ana kiranta rishuwa, wacce ake ɗebo ruwa da ita. Abin da yasa aka kira mai cin hanci da wannan, saboda shi kawai wato a banza, wato yana yin wani abu na banza domin ya samu a samu a yi rashin gaskiya, sai aka kira wannan. Sannan jariri da ake bashi nono da ɗan tsako da mahaifiyarsa take masa ƙoto, irin a buɗe bakin abu ana zira masa abinci, to wannan ƙoto ɗin da ake ma ɗan tsako wanda uwarsa take masa, shi ma ana kiransa rishuwa. To sai ya zama mai rishuwa, kamar yadda shi ɗan tsakon nan a banza uwarsa ta je ta yi farauta, ta zo take ɗura masa hatsi, to shi ma mai rishuwa wato ana ɗura masa kuɗin jama'a domin a yi rashin gaskiya. To da sai zama kalmar rishuwa a Hausa, wato cin hanci ko cin baki, da kuma a Larabci duk ma'anarta ya zo akan wasu mutane da ake haɗa kai da su a yi rashin gaskiya. Cin hanci ya lalata ƙasar nan. Akwai ɓangarori guda 10 da cin hanci ya shiga ya lalata ƙasar nan. Mafi muni shine a kotu, shari'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai Izziya ya ce, izartashal hakimu faqadin azala fil hali. Alƙali yana karɓar rashawa, to nan take ya sauka. Duk hukuncin da zai daga nan aikin banza ne, babu shi a musulunci, ya riga ya sauka kawai. To ku duba yadda shari'a ta zama, duba yadda shari'a ta. Jiya na ga wasu matasa suna jibga 'yan sanda guda biyu, ɗayan har da bindiga a hannunsa. Abin da ya faru shine sun karɓi rashawa, sun karɓi cin hanci a hannun wasu matasa waɗanda suka biyo one way. Kuma one way ɗin nan sun ce gyaran titi ake, da haka kowa yana bin one way ɗin nan ne. Su kuma waɗannan matasa da suka bi sai suka tare su, a ƙarshe suka ji wani matashi rauni, kuma suka nema a ba su kuɗi. Akan wannan ne fa aka yi ta rigima kamar yadda aka nuna. Don wannan ya tabbata, kun ga wani abun tsoro ne. Matasa sun fara ɗaukar hukunci akan jami'an tsaro saboda karɓar cin hanci da rashawa. Ma'ana mafi munin cin hanci da rashawa shine a karɓa a wajen hukunci. Shi sa aka kasa alƙalai uku, kashi biyu, ma'ana biyu daga ciki masu siffa biyu a cikin alƙalai kai tsaye an je wuta lahira wuta za a wuce da su, ko tsayawa ba da su wajen hukunci ba. Ɗan wuta ne direct kawai, wutar fa ƙarara. Isnani fil nari wa wahidun fil janna. To yanzu alƙalin fil janna ɗin nan, samun alƙali fil janna, mu da muke mu'amala da alƙalai daga hisba muke kai hukunce hukunce kotuna, abin zai baka tsoro. Ka kama mai laifi, ka tabbatar ya yi laifi, kuma ka danƙa shi a hannun hukunci, ko ba sa aka ci bai riga ka zuwa gida. Masu fyaɗe, masu baɗala, masu aikata mugayen laifuffuka, tunda mu ba abin da za mu iya sai dai mu tabbatar mun kama mai laifin, mun tabbatar da laifin, sai kuma mun gama aikinmu, sai mu danƙawa alƙalai. To in ka samu alƙali na gari, zaɓa ma ake yi, sai dai mu ce wane da wane da wane, alƙalai ɗaruruwa, amma sai dai ka zaɓi biyu ko uku, su ne suke kwatanta gaskiya. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce alƙalai kashi uku ne, biyu a wuta, ɗaya aljanna. To mafi munin cin hanci da rashawa shine wanda ya shiga cikin hukunci. Shi yasa wata ce mu je kotu. Da mafi munin cin hanci shi ma shafi shari'a shine wanda lauyoyi suke karɓa. Kaga lauya, kaga lauya, kaga lauya. Malam, dole ai karatun law ɗin nan, amma lauya wallahi kai hankali, saboda wata rana mara gaskiya zuwa zake zube maka a gaban ka, ba ni da gaskiya wallahi. Sai ka kawo mafita guda bakwai ko takwas, kowace ko a samu sauƙin hukuncin, ko a soke hukuncin, ko a rushe hukuncin, ko a kori shari'ar, ko a daina ƙarar. Kaga irin shari'o'in da aka yi na zaɓe a ƙasar nan, tun daga na 'yan majalisar jihohi da 'yan majalisar tarayya da na gwamnoni da na shugaban ƙasa. Malam, inda za a kawo maka da a ce kuɗi ne da rubutattu, billions ɗin kuɗaɗen da aka kashe akan shari'u a ƙasar nan, malam, daga nan za ka gane cewa mulki na siyarwa ne.
Duk wanda bai maka wani abu ba kan maka sa rai don su yayi. Bisa ta rana da aka je wajen shugaban ƙasa ya ce abin nan fa ni fa da kuɗi na na siya. In kuma akwai da ban bashi wani abu ya ɗaga hannu. Gani ba wanda zai ɗaga. Wani ma da aka tura masa, wani da aka tura masa biliyoyin kuɗi a cikin akawun ɗinsa wanda shugaban ƙasan ya tura masa. Ana monitoring kuɗin bai taɓa su ba sai bayan an rantsar da shugaban ƙasa sannan aka fara jan kuɗin daga akawun. Yanzu wannan zai je fada shugaban ƙasa ya magana? Biliyan ɗin da shugaban ƙasa ya bashi ya je ya masa kamfen a jiharsa, ba a fara taɓa kuɗin ba sai bayan an rantsar da shugaban ƙasan, aje kuɗin kawai yayi. Shi yana monitoring account ɗin. Yanzu wannan ne za ka ce maka abin da kake so? Mafi munin cin hanci na uku shine wanda aka baku kuka yi zaɓe. Taliya, atamfa, sabulu, omo, magi, ashana, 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 ina da tashi, a wuraren zaɓe. Ƙuri'arka, ƙuri'arka. Yan har yanzu ma darajar ƙuri'a ba ku sani ba. Da ƙuri'a aka duk zaɓen da aka guda bakwai a Najeriya da ƙuri'a aka ɗora su. Da ƙuri'a ake ɗora kansiloli, da ƙuri'a ake ɗora ciyamomi, da ƙuri'a ake ɗora 'yan majalisa na jiha, da ƙuri'a ake ɗora 'yan majalisa na tarayya, da ƙuri'a ake ɗora gwamnoni, da ƙuri'a aka ɗora shugaban ƙasa. Har yanzu mu san ƙimarta ba. Ƙuri'ar da shugaban ƙasa ƙuri'a take ɗora shi, amma har yanzu baka san ƙimar ƙuri'ar ka ba, baka san darajar ƙuri'ar ka ba. Ashana, indomi, taliya, ba da muna da aiki. Wallahi muna da aiki. Har yanzu kusan darajar ƙuri'a ba. Kuma wanda ka bashi ƙuri'an nan, duk tsinuwar da za a yi masa wallahi kana ciki. Allah ya tsina shugaban ƙasa, to kai ma ka ciki dan ka ci, ka ci, kai ma ka ci. Amma da fitowa kai da guminka, da gaskiyarka, da ƴancinka, da mutuncinka, da darajarka, ba wanda ya baka ko sisi, cancanta ka jefawa, wallahi kai Allah ya sai ta shiga. Amma ka karɓi wani abu, an baka kuɗi, an siyi ƙuri'arka, an siyi mutuncinka, an siyi darajarka, an siyi ƙimarka, an siyi matsayinka, an siyi ƴancinka, an siyi darajarka. Da haka shi yasa wanda ya hau sai abin da ya ga dama, dan ya san kuɗinsa ne, ya kuɗinka iya. To yanzu misali wanda ya kashe tiriliyan guda ya hau shugaban ƙasa ko ya hau gwamna, wannan fa business fa yayi, kuɗi kasuwanci fa yayi. Kuna ga za a fara muku aiki bai cire tiriliyan 10 ba? Ai magana ce ta gaskiya. Saboda haka zaɓe a Najeriya har yanzu ba a fahimce shi ba. Wallahi muka haɗa ƙuri'an mu guri guda, mutum 500,000 a Kano, matasa da muke da su wajen miliyan 10, 100,000 kaɗai za ku iya canza yanayin zaɓe a Kano. Miliyan guda tak a Kano, matasa kowa ya haɗa ƙuri'arsa, duk a yi mata rijista da lamba, a ce ƙuri'ar nan guda miliyan ta mutum guda ce wanda zai mana kaza guda 10. Wallahi layi za a dinga yi a gurin ku. Don ƙuri'a miliyan guda za ta iya canza zaɓen Najeriya gaba ɗaya. A ce kuna da ita kuma ƙuri'ar nan zai ɗauka ce a saka ta miliyan gudan nan, nan za a saka ta gaba ɗaya. Ku gaya mun ka ce ni ne shugaban matasa miliyan guda, ga sunanmu, ga akwatunanmu, ga lambar katin zaɓenmu, ga agreement ɗinmu da muke da baki ɗaya mu miliyan ɗin nan, wanda zai mana kaza kaza ya zo ya karɓi ƙuri'a miliyan guda. Ba ruwanmu da faci ko jam'iyya ko wani mutum. Wallahi sai ka ga duk 'yan takarar shugaban ƙasa su zo gidanka. Ya matasa, ya za a yi ne? Kuna da makami mai harshashi miliyan guda. Duk inda kuka saka miliyan ɗin nan zaɓe ya canza. Sallama za a dinga ana gaishe ga abu an ƙani haɗin kai kawai na ƙuri'a.
Mutum nawa suka yi rijistan ƙuri'a? Wajen mutum miliyan 5 ne, amma nawa suke zaɓe? Ba sa wuce miliyan 2. Ku ce babu ƙwaya, ba taliya, ba makaroni, ba komai. Kawai abin da muke so, mun zauna mun yi nazari inda za a wa matasa a jihar nan ko a waccan jihar ko a ƙasar nan abu kaza, da matasanmu sun sa. Kuma tunani za a yi na ilimi, kuma a faɗi abin da zai yi. Wallahi da wannan ƙuri'a taku miliyan 1 aka samu irinta a Kano, irinta a Bauchi, irinta a Sokoto, irinta a kaza, irinta a kaza, irinta a kaza, irinta a kaza. Kuma a yi abu Allah duk duniya ta gani, a nemo ƙasashe su zo su zama shaidu. Gwamnatin ma sai an ba mu mukami kaza da kaza da kaza kaza a cikinta, kuma cikin manufofi na gwamnatin sai an saka kaza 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 da ya shafi matasa. Wallahi da ƙuri'a ku kowa zai zo ya sallama, an dinga bin ku kenan, kun zama abin tsoro, kun canza, kun kada wanda kuke so, kun naɗa wanda kuke so. An ba kuma wannan tunanin haka za a yi ta zaɓe, sai zaɓe ya kusa zuwa lallashe ku, a ba ku taliya, ba ku makaroni, sake muku alƙawura, ku shiga layi, ku kakkashe ƴan uwanku, ku sassara ƴan uwanku, ku kuma jefa waɗanda ba za su yi muku abin da kuke so ba. Saboda haka wannan shine hanyar cin hanci mai muni. Ta uku shine karɓar kuɗi ka ɗora shugaba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zaɓi wani shugaba saboda ya bashi wani abu, yana cikin mutanen da Allah ba zai magana da su ba ranar alkiyama. Ko salasun ba Allah ba zai magana da su. Man akala al man ba abda fa akala samanahu, wanda ya je sai da ɗaya ci kuɗin sa, wanda ya rantsuwa akan ƙarya akan wata kadara, da wanda kuma ya zaɓi wani shugaba saboda yana bashi wani abu, in kaza rabiya wa illa sakita. Na huɗu, cin hanci da rashawa shine abin da ya shafi jami'an tsaro. Jami'an tsaro, cin hanci da rashawa kan jami'an tsaro ya canza rayuwar gaba ɗaya ta ƙasar. Har canza kuɗi ake hanyoyin da za a je. Saboda haka ake wucewa da makamai, ake wucewa da ƙwaya, ake wucewa da bindiga, ake wucewa da kayan laifi saboda cin hanci da jami'an tsaro suke karɓa na kan boda, na cikin gari, na kaza na kaza. So in ka zo da katuwar mota, ka zo kana zuwa ka sauke gilas ka miƙa shi kenan, wuce ko me ka ɗauko. To wannan shi ma ya lalata ƙasa, shine na huɗu. Na biyar, cin hanci akan harkar ilimi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwanan nan aka ce akwai wani digiri da ake kawo daga wata ƙasa, daga na 2017 har zuwa yanzu, duk wanda yake aiki a kore shi inda da wannan digiri ne. To sai an dawo kuma cikin ƙasa, hanyoyin cin jarabawa, WAEC, NECO, na hanyar shiga jami'a, hanyar samun maki, cin hanci a wannan hanyar aka maka aka fara gaya maka. Cin hancin ma da cin baki, wata ran ma har da cin mutunci. Ya ma'anar cin mutunci? Wata mutuncinta za ta bayar. Mutuncinta za ta bayar. Kwanan nan kuka gani a wasu jami'o'i an kama wasu lakcarori suna lalata 'yan mata suna ba su maki. Har BBC sai da aka yi labaran. To ya ilimin zai kima, ya ilimin zai daraja? Hanyar shiga ta lalace. Na biyar, ɗaukan aiki. Kuma dama in dai ka ɗauki wanda bai cancanta, iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan aka ɗauko abu aka ba wanda bai cancanta ba, to ka jira alkiyama. To yanzu ya cancanta ake ba shi abu? Connection ne kawai. Shi yasa za ka ga mutum ya ce aka rama kalla na yi apply, amma don Allah ya taimaka mun. To kai apply ne, wani taimako za yi ma? Da Allah ya taimaka mun, akwai wanda za a wa magana. Na taɓa neman wani yaro ya ce yana neman aiki a wani guri, sai ni kira wani babba, sai ya ce ai abin yana majalisa ta ƙasa gaba ɗaya, waɗanda za a ɗauka an tura majalisa. So ni ma da nake ɗauka a gurin, ni ma za a turo min nawa, kowa a raba. To raba ake yi. Isa sai ka ga da ya rabe ko inyamuri ko ta kabila ya samu rabon Kano. Ofa, ana sai da ofa ko ba sai da ofa? Akwai ta miliyan 5, akwai ta miliyan 10, akwai ta wani da ya ga mun mamaki ne ce yanzu kai na ba kuɗin za ka siyo ne, ce kawo kuɗin malam.
Na ce ba zai siya ba, amma ni abin ya zan mamaki a ce ana sai da ofa. Na ɗauka ƙarya ne, haka ne da gaske ne? Ofa ta aiki ana siyar da ita? In ba ka da kuɗi kenan ba ka da ofa. Yanzu dan Allah wanda ya siya ofa, ofa ta aiki ya siya, ya je ya ranto miliyan 5, ɗalibi ne ya gama digiri, ya je neman aiki, aka ce ga ofa amma miliyan 5. Yana da miliyan 5? Da yana da miliyan 5 zai zo? To shikenan, sai ya je ya ranto miliyan 5 a wani gurin, ya shiga ofis ɗin, me zai fara yi? Tunda misali idan mutum ya fara aiki da digiri, farko nawa ya kamata a bashi? Nawa?
100 zai samu da nawa.
Ya dangana ko? To amma dai normal haka kamar nawa? Yakan kai 100? To 150. To ku gaya min, a shekara nawa zai tara miliyan 5 da ya ranta?
Sa shekara 5 na
In bai kashe ko kwabo ba, duk wata ya aje 150,000, 150,000 sau 12 ya kai miliyan 2? Eh? Miliyan da 800 zai tara a shekara in bai ci ko kwabo ba. To a miliyan 5 a shekara kusan biyu da rabi kenan ko? Sannan zai tara kuɗin da ya ranto ya sai ofa. To ku gaya mun, ta ina wannan za a kawo masa wani abu a ce ngo ya ce a'a? Da kun ji, wannan ma hanya ce ta lalacewa. Sannan na bakwai, kwangila, karɓar cin hanci a wajen kwangila. In dai za a fitar da kwangila a ce kuma a kawo rabin kuɗin ko kwata kuɗin ko 10% na kuɗin, to aikin ba zai inganci ba. In ku ba aikin mai inganci ba, dole gada ta faɗa, dole gini ya rubza, na dole titi ya lalace. Ka ga kwalta ai shafal shafal, da an fara hawa ta lalace. Da kaurin kwalta inci 6 ne, inci 7 kaurin kwalta, sai a daɗe. Yanzu wata kwalta da aka yi nan tun lokacin Murtala har yanzu muna hawanta, ita ce ta taso daga Kurna ta bi Katsina Road ta tafi har Ibrahim Taiwo Road. Lokacin Obasanjo na farko 1979 aka zuba wannan kwaltar, har yanzu tana nan. Amma zan gaya maka kwaltar da ba yi shekara da yin ta ba amma ta lalace. Me ya jawo?